To sai aka samu daɗin falala ga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Sayyiduna Umar lokacin ajalinsa shi ma sai yayi fatan a binne shi a ɗakin Aisha. Wannan ya zo a Sahih Bukhari, yana babu ma ja'a fi qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan akwai babi guda wanda Imam Bukhari yayi game da bayanin kabarin manzon Allah, kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Amr bin Maimun al-Audi ya ce ra'aytu Umar Ibn al-Khattab qala, na ga lokacin da Sayyidina Umar yake gaya ma ɗansa shine Abdullah bin Umar. Sayyidina Umar bayan an daba masa wuka, Sayyidina Umar kafin ya rasu yana magana da ɗanshi shine Abdullah bin Umar. To a lokacin da Sayyidina Umar yake magana da ɗansa, Amr bin Maimun ba sahabi ba ne, tabi'i ne, ya ce ina gani ina gurin, shi ya ba da labarin hadisin. Sayyidina Umar ya ce ma Abdullah bin Umar, izhab ila ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha. Ya tura Abdullah bin Umar ya ce ka je wajen Aisha, faqul, ka ce mata ya qara'u Umar Ibn al-Khattab alayhi salam. Da farko ka ce mata Umar dan al-Khattab yana karanta miki sallama. Kaga Sayyidina Umar bai ce amirul mu'minina yayi aike ba, ya aiki ɗansa ya ce ka je ka ce mata Umar dan al-Khattab yana karanta miki sallama. Thumma salha, bayan haka sai ka roƙe ta an udfana ma'a sahibayya, ina son abin ne ni tare da sahibai na biyu, tare da sahibai na biyu manzon Allah da sayyidina Abubakar. Ka roƙe ta saboda ai gidanta ne. Qalat, lokacin da Abdullahi bin Umar ya samu Aisha, sai ta ce kuntu uriduhu li nafsi, to kaga ragowan wannan guri ni da ina fatan in na mutu ni ne za a bi ni a gurin. Fala usirannahu al yawma ala nafsi, to amma a yau zan fifita Umar akan kaina, na fifita Sayyidina Umar akan zaɓin raina. Falan amma aqbala, sai Abdullahi bin Umar sai gashi ya dawo. Dama Sayyidina Umar yana gab da mutuwa, yana Allah Allah Abdullahi bin Umar ya dawo. Yana ganin sa sai ce ma ladaika, ina labari? Kala sai ya ce azinat laka ya amiral mu'minin. In ji dan ya ce ai ta maka izini ya kai shugaban mu'minai. Sai ya ce ma kana shay'un ahamma ilayya, wallahi babu wani abin da na damu da shi min zalikan mabja'i fiye da wannan gurin kwanciya. Ba abin da na damu da shi a duniya, abin da nake fata kamar wannan gurin ya zama to ni aka kwantar da ni a wajen. Yace wannan shine buƙata na, ahammu shay'in ilai. Sai ya ce masa fa iza qubibtu, idan Allah ya karɓi raina, fahmiluni, sai ku ɗauke ni, thumma sallimu, idan kun je da gawa na da farko ku yi mata sallama. Ka ji bayanin Sayyidina Umar yanda yake daraja matar manzon Allah. Ku yi mata sallama, sun sai ka ce yasta'zinu Umar Ibn al-Khattab, Umar dan al-Khattab yana neman izini. Ku gaya mata Umar dan al-Khattab nan ma bai ce amirul mu'minin ba. Fa in azinat li, in ta min izini, fadfinuni, to ku binne. Wa illa, idan bata yadda ba, farudduni ila makabirin musulmi, sai kuma da gawata zuwa ga makabartan musulmai. Inni la a'lamu ahadan ahaqqa bi hadha al-amr min ha'ula'i an-nafar alladhina tuwfiya rasulullah wa huwa anhum radin. Idan magana shugabanci ne, babu wanda na ga ya dace ku zaɓi shugaba a tsakaninsu fiye da mutanen da manzon Allah ya rasu yana yarda da su. Waɗannan mutane da annabi ya rasu ya yarda da su. Faman istakhlafu ba'di fa huwa al-khalifa, duk wanda kuka zaba daga cikin su to ya zama shugaban musulmai. Fasma'u lahu wa ati'u, dan haka ku saurare shi kumar biyayya. Saboda haka sai ƙirga su, ya ce Usmanu, Aliyan, Talha, Az-Zubairu, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas.
Sayyidina Umar ya ƙirga wa walaja alaihi shabu min al-ansar. A lokacin da Sayyidina Umar yake faɗin wannan, sai ga wani saurayi ya zo zai wuce. Saurayi ne daga cikin yaran Madina, ya zo wucewa, sai ya ce abshir ya amiral mu'minin bi bushrallah, wanda ya gwada cewa yaron ya zo gaida shi kenan. Yana ce masa albishir, albishir gare ka ya kai Sayyidina Umar, ya kai shugaban muminai, albishir gare ka. Wannan matashi wanda musamman ya taho kai da Sayyidina Umar, kana laka fil qadami min al qadami fil islam ma qad alimta, thumma istuhlifta fa adalta. Albishirinka ya kai shugaban muminai, dama can kai ka daɗe da musulunta, to sannan gashi Allah ya baka shugabanci, tsawon shugabancinka ka yi adalci. Thumma shahadatu ba'da hadha kulli, sannan gashi za ka yi mutuwar shahada. Kaga wannan babban sa'a ne. Sai ce masa laitani yabna akhi wa zalika kafafan, ina ma a ce wato ban samu shugabancin ba, la alayya wa lali. Sai na Umar yana nadamar shugabanci. Falamma adbara rajulu, mutumin ya juya zai tafi, sai na Umar ya ga yana jan tufafinsa a ƙasa. Kaga dai a ranar da Allah ya karɓi nan Sayyidina Umar, yaron ya juya zai fita, sai ya ce ruddu alayyal gulam, ku dawo min da yaron nan. Aka kira yaron, sai ya ce yabna afi, ya kai dan dan uwana, irfa saubaka, ka daga tufafinka. Yana gab da mutuwa amma kaga nasiha yake, daga tufafinka, fa innahu anqa li thawbika, idan ka daga tufafinka ai ya fi tsafta, maimakon kana tafiya kana jefa ƙasa. To da kai idan Allah ya karɓi raina, ka dubi basussuka na waɗanda ake bi na bashi, ma alai min ad-dayn fa hasabu fa wajaduhu 86,000. Yana cewa lokacin da Sayyidina Umar ya rasu an samu bashinsa ya kai sulan azurfa 86,000. Sai na Umar ya bar wasiya, ya ce ka yi ƙoƙari ka biya min waɗannan basussuka, don haka wai ka mutu da bashi ba laifi ba ne. Ya ce wa in wafa malu ali Umar fa'addihi min amwalihim. Waɗannan basussuka, yana ga Abdullah bin Umar, iyalaina, yarana, a har hada yadda za a ga cewar an biya wannan bashi. Idan an kasa biya, wa illa fasal fi bani Adi bin Ka'ab, to sai a dubi dangina a nemi su taimaka su biya min wannan bashi. Fa in lam yafi bi amwalihim, idan dangina ba su iya biyan bashin ba, fasal fi quraishin, to quraishawa kabilarsu. Yace wala ta'udhum ila ghairihim, amma daga nan kara ketara su, ban yadda a nemi wani ya biya min bashi ba in ba waɗannan ba. Wannan shine wasiyarsa. Yace usil khalifata min ba'di bil muhajirin al awwalin khaira, ina wasiya ga duk mutumin da ya karɓi shugabanci a bayana, yayi riƙon al muhajirun al awwalun, yayi kyakkyawan riko gare su, an ya'rifa lahum haqqahum, ya san hakkin da suke da shi a wajen Allah, saboda su ne matakin farko ta wajen daraja a tsakanin sahabban manzon Allah. Sayyidina Umar ya gabatar da wasiyoyinsa, yana cewa yu'fa an musi'im wa usihi bi zimmati Allah wa zimmati rasulih. Ina wasiya ga shugaba ya tsare amanar Allah da amanar manzon Allah, wa an yuwaffa lahum bi ahdihim wa an yuqatala min wara'ihim wa alla yukallafu fawqa taqatihim. Ya bar wasiya ga al-ansar, farkon wasiyarsa ga al-muhajirun, sannan wasiya ga al-ansar, a tsare su kamar yadda manzon Allah ya tsare su, a ba su mutum darajar su. To sai Allah maɗaukaki ya karɓi ran Sayyidina Umar, yana cewa falamma qubiba, wannan yana Sahih Bukhari, duk wani hadisi, lokacin da Allah ya karɓi ran Sayyidina Umar, fa udkhila, sai aka shigar da shi ɗakin Aisha, fa wubi'a hunaka ma sahibai, aka binne shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sayyidina Abubakar. Nan ma akwai sabanin fahimta game da tsarin yanda Kaburbura guda uku ɗin nan suke, Allah maɗaukaki ya mantar, saboda haka ba za ka samu fahimta guda ɗaya akan yaya tsarin ma kaburburan suke ba, amma babu shakka kabari uku suna wuri guda. A littafin at-tabaqatul kubra, mujallal na 3, shafin 209, Ibn Sa'ad ya ce dufina Umar fi baitin nabi, an binne Sayyidina Umar a gidan manzon Allah. Wa ju'ila ra'su Abi Bakar inda katafin nabi, kan sayyidina Abubakar yana daidai kafadun manzon Allah. Wa ju'ila ra'su Umar, shi kuma kan Sayyidina Umar inda haƙwayin nabi, yana daidai wato kugun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama wato ba a jeri suke ba, kamar yanda darajar su take ba ɗaya ba, haka nan kaburburan suka kasance. Manzon Allah shine farko, sai na Abubakar kansa yana daidai kafaɗar manzon Allah, sai na Umar kuma yana daidai rabin jikin manzon Allah. Aisha ta ce to daga lokacin da aka binne Sayyidina Umar, adkhulu baiti alladhi fihi Rasulullah fa aba'u thawbi, daga ranar sai tana sanya lullubi in za ta shiga wajen kabarin manzon Allah. Me dalili? Saboda yanzu an samu wani bare, an samu bare wanda aka binne tare da mahaifinta da kuma mijinta. Falamma da Umar ma'ahum, tana cewa fa wallahi ma dakhaltuhu illa wa ana mashdudatun alayya thiyabi haya'an min Umar, saboda kunyar Sayyidina Umar in za ta shiga wato sai ta sanya hijabi. Hadisi yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana mujallal 6, shafin 202.